Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne sakamakon tambayoyi da suka yi mini yawa game da harkar da ta shafi Gmail. Sau da dama mutane za su sayi, ma'ana za su sayar da wayoyinsu ko kuma su bayar da wayoyinsu kyauta, amma kuma suna da Gmail a kan wayoyin nan da suka sayar ko suka bayar da su kyauta. Kuma yanzu sun riga sun sayi wasu wayoyin, sababbi ne ko second hand, ma'ana tsofaffi ne. To kuma suna so su sake ɗora Gmail ɗinsu a kan ita wannan wayar da suka saya, sabuwa ce ko kuwa tsohuwa ce. To amma sai ka ga sun yi sun yi su ɗora Gmail ɗin nan ya ƙi hawa, ma'ana ya ƙi hawa kan wannan wayar, sai dai ka ga sun sake buɗe wani sabon Gmail ɗin daban. Wanda kuma a wancan tsohon Gmail ɗin nasu da ke kan waccan wayar suna da wasu bayanai, ma'ana document da suka ajiye a ciki masu matuƙar muhimmanci, ko bidiyoyi ko waƙoƙi ko file file ko document ko wasu application ko wasu bidiyoyi dai na musamman da yake sun riga sun ajiye su, ko ma lambobinsu sun riga sun ajiye a cikin wancan Google account ɗin nasu da suka sayar da wayar ko kuma suka ba da ita kyauta. To yanzu kuma gashi sun sayi wata wayar, suna so su ɗora wannan Gmail ɗin nasu a kai, amma sun yi sun yi ya ƙi. To don ganin yadda wannan bidiyo namu zai kasance, sai ku kasance ku biyo mu cikin wannan bidiyon daki by daki daga farko har ƙarshe ba tare da kun tare ba, don ganin yadda za ka ɗora Gmail ɗinka a kan wayar da ka saya, sabuwa ce ko kuwa tsohuwa ce, a hanya ingantacciya. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka ɗora tsohon Gmail ɗinka a kan wayar da ka saya, sabuwa ce ko tsohuwa ce, ta hanya ingantacciya kuma cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. To da farko dai idan ka sayar da wayarka ko ka ba da ita kyauta ko kuma ta lalace, amma kuma yanzu ka sayi wata wayar, kana so ka ɗora Gmail ɗinka da ke kan waccan wayar a wayar da ka saya, sabuwa ko tsohuwa ce, akwai hanyoyi guda uku da ake bi ingantattu wajen ɗora Gmail account akan wayar da ka saya, sabuwa ko tsohuwa. Na farko, za ka iya shiga ta cikin setting ɗinka, kuma za ka iya shiga ta cikin Gmail ɗinka ka ɗora shi, kuma za ka iya shiga ma ta Play Store ka iya ka ɗora Gmail ɗinka, za kuma ka iya shiga ta ma in waɗannan dai hanyoyin guda uku su ne mafi inganci da za ka iya bi ka ɗora Gmail ɗinka, amma waɗanda ma suka fi inganci a cikinsu ba kamar ta setting ko kuma ka shigo ta Gmail ɗin. Kuma wannan hanya ma ita ce tafi sauƙi. To da farko idan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na Gmail, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na Gmail yana buɗo ma fuska kamar haka ne. Za ku ga ya buɗo min fuska kamar haka, da yake ina da wani Gmail ɗin ne a kai, to shi yasa za ku ga ya nuna min kamar haka. Amma kai idan ya kasance waya ce ka saya sabuwa ko tsohuwa, ba za ka ga ya nuna ma guri kamar haka ba.
A'a, za ka ga ya nuna ma gurin da za ka sanya start, sannan continue, sannan sai ya ɗauke ka take to the Gmail account. To yayin da ka zo guri kamar haka, kana so ka ɗora Gmail ɗinka, ga wani guri can a sama ɓangaren hannun dama, na ɓangaren hannun dama, ga profile photo nan a kai, sai ka taɓa gurin kamar haka. To kana taɓa gurin kamar haka, sai ka ja sama. Kana jawowa sama daga ƙarshen ƙasa, ga wani guri nan aka ce da alamar plus, aka ce add another account. To sai ka taɓa wajen add another account ɗin. To kana taɓa wajen add another account, ga zaɓi na farko nan aka ce Google, sai ka taɓa wannan gurin wajen Google account ɗin nan ka shiga. To tana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan za ta baka guri kamar haka yadda nan kake gani. Gashi nan suka ce email or phone number. To kai yanzu ka sayi sabuwar waya ne, kana so ka ɗora tsohon Gmail ɗinka da ke kan waccan wayar da ka rabu da ita. To sun baka zaɓi guda biyu, gashi nan email or phone number. Idan kana so ka ɗora email ɗinka, ma'ana Gmail ɗinka akan wannan wayar, to za ka yi amfani da tsohon Gmail ɗin, sai ka rubuta tsohon Gmail ɗinka a nan. Idan kuma ka manta tsohon Gmail ɗin naka, to za ka iya amfani da nambar wayar da ka buɗe Gmail account ɗin naka da shi, sai ka sa nambar ka da ka buɗe ta a nan ɗin. Kana sanya nambar da ka buɗe ta a nan, nan take sai ka taɓa wannan next ɗin. Nan take za ta kai ka gurin da za ka rubuta sunan da ka sanya a Gmail ɗin naka. Kana sanya sunan da ka sanya a Gmail ɗin naka, za ta kai ka kuma yadda za ka sanya password ɗinka cikin sauƙi. Za ka ga step by step ka ga buɗe. To amma ni yanzu zan yi amfani da Gmail account ɗin ne domin in sanya shi, domin in ɗora shi akan ita wannan wayar da nake so in ɗora. Idan kuma wani kake so za ka yi creating, ma'ana wani kake so za ka ƙirƙira, to ga wani guri nan aka ce create account nan ɗin nan, gashi a ƙasa da kusan daga tsakiya. To nan za ka taɓa, sai ka yi creating wani account ɗin sabo idan kana so ka yi creating. To amma mu yanzu muna so ne za mu ɗora wani Gmail ɗin namu a kanta, sai mu taɓa nan gurin wajen email ɗin. To kana taɓa nan gurin wajen email ɗin, sai ka rubuta sunan wannan Gmail account ɗin naka. To kana gama rubuta sunan Gmail ɗin naka kamar haka yadda kuka ga, gashi na gama rubuta sunan Gmail ɗin da nake so in ɗora akan ita wannan wayar tawa da na saya, da nake so in ɗora, sabuwa ce ko tsohuwa. To ga wani guri nan a ƙasa aka ce next, sai ka taɓa wajen wannan next ɗin, gashi. To za ta kawo ka fuska kamar yadda kake gani na haka. Ga sunan Gmail ɗinka a sama, welcome to kaza, gashi nan. Ga kuma guri aka ce, ga kuma nan aka ce enter your password. To sai ka shigar da password ɗinka a nan gurin da kaga an ce, sai ka sanya password ɗin wannan Gmail ɗin da ka san ka buɗe da ita, sai ka sanya password ɗinka.
Idan kana so ka ga password ɗin da ka sanya don ka tabbatar ka sanya ta daidai, ga wani guri nan aka ce show password, gashi nan. To sai ka taɓa, za ka ga good ya bayyana a wajen. To good ɗin yana bayyana, za ka ga ga password ɗin naka nan ta bayyana ƙarara. To kana gama sanya password ɗin naka kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka, ga wani guri nan aka ce next, sai ka taɓa wannan next ɗin. To tana kawo ka zuwa nan gurin, ga wani guri nan aka ce two step verification. To ba ruwanka da nan, kawai sai ka yo sama. Kana yowa sama, kana yowa sama, ga shi nan sun baka zaɓuɓɓuka guda uku. Suka ce use your phone or tablet to get a security code. Suna so za su turo ma security code don su tabbatar cewar wannan Gmail ɗin da kake so ka ɗora a kan wannan wayar taka sabuwa ce ko tsohuwa ce, takan ce ko ba taka ba ce. Kuma lambar da aka buɗe wannan Gmail da aka buɗe Gmail ɗin da ita taka ce wannan lambar ko ba taka ba ce. To gashi nan sai ka zaɓa, gashi nan get a verification code at, ka zaɓi verification code ta a turo ma ta wannan lambar, ko kuma get a verification code at 21, gashi nan lambar da ta ƙare da 21. Idan ya kasance namba ɗaya ce kai verifying da ita, to za ka ga namba ɗayan ce kawai za ta baka, sai ka taɓa. Idan ko ba namba ɗayan ba ce ba, to za ka ga ba namba ɗayan ba ce ba. To yanzu gashi mu dai za mu zaɓi wannan zaɓi na farkon tunda ita ce lambar tawa, dukkaninsu lambobi na ne wacce nake so su turo min da security code ɗin nawa don in shigar in yi verification code ɗin. Zan sai ka taɓa kamar haka. To kana taɓawa kamar haka, sai ka je ka za su sai ka jira za su turo ma saƙon text message na lambobi guda shida ko guda huɗu, ya danganta. Bara mu gani guda nawa ne za su turo mana. Yawwa, suka ce two step verification code. Google need to verify your device or phone number for security reason. Your carriers may charge for SMS message as for or call using for verification standard rate. To sai ka taɓa wannan continue ɗin, ga wani guri nan a ƙarshen ƙasa aka ce continue, sai ka taɓa shi, gashi continue, ka shiga. To gashi suka ce ka sanya ita wannan lambar taka ɗin da ka buɗe wannan Gmail ɗinka da ita, ga ta wacce ta ƙare da 15 ɗin. To yanzu zan sanya ta kamar haka. To kana gama sanya lambar taka da ka buɗe Gmail ɗinka da ita, ga wani guri nan daga ɓangaren hannun dama daga ƙasa an sa send, gashi nan, sai ka taɓa wajen wannan send ɗin domin za su turo ma da verification code ta ita wannan lambar da ka buɗe Gmail ɗin da ita, sai ka shiga. Gashi nan suka ce a text message with a six digit verification code was just sent to. Gashi nan sun turo mana, yanzu zan shiga in ɗauko, gashi ma na ji sun ta shigo. To gashi lambobin da suka turo mini, gashi guda shida ne, gashi 666 sai 00 sai kuma 96. To kana gama sanyawa, ga wani guri nan an taɓa ni an ce next, gashi nan daga ɓangaren hannun damanka, sai ka taɓa shi kamar haka.
To da zarar ta kawo ka fuska kamar wannan, kusan insha Allahu rabbi ka kusan gama ɗora Gmail ɗinka akan wayarka. Sai ka jawo sama. Da ka jawo sama, ga wani guri nan a ƙarshen ƙasa an sa "Yes, I am in". Sai ka taɓa wajen wannan "Yes, I am in" ɗin nan ka shiga. To tana kawo ka zuwa nan, ga dokoki nan na ita na shi kamfanin Gmail account ɗin. Da zarar ka yarda da su, ka aminta da su, to ga wani guri nan a ƙarshen ƙasa aka ce "I agree". Sai ka taɓa wajen wannan "I agree" ɗin ka shiga. To alhamdulillahi, kusan da zarar ka yi haka, gashi nan sun ce "Google Services". To shikenan, insha Allahumma rabbi kusan ka riga ka gama ɗora Gmail ɗinka akan ita wannan wayar da kake ɗora da ka ɗora Gmail ɗin naka, sabuwa ce ko tsohuwa ce. Wannan ita hanya ingantacciya kuma mafi sauƙi da zaka bi ka ɗora Gmail ɗinka akan wayarka da ka saya ka sake, sabuwa ce ko tsohuwa ce. Gashi nan "Checking information". Za ku ga wannan guri yayi baƙi, ma'ana sun buƙaci in sanya security na wayata ɗin kenan, ma'ana security da nake buɗe wayata da shi. Da ike ina screen recording ne, shi yasa za ku ga gurin yayi duhu saboda tsaro. To da zarar ka yi haka, shikenan, alhamdulillah, ka riga ka gama ɗora Gmail ɗinka akan wannan wayar taka da ka saya, sabuwa ko tsohuwa. To kamar haka, ya ɗan uwa mai albarka, za ka bi ka ɗora kowanne irin Gmail naka akan wayar da ka saya, sabuwa ce ko tsohuwa ce, cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Matuƙar kana da layin da ka buɗe number da ka buɗe wannan Gmail account ɗin naka, da kana da number a wayar, ma'ana kana da tare da number, to insha Allahu rabbi cikin sauƙi kamar yadda ka ga na bi ɗin nan step by step, idan har ka bi za ka buɗe Gmail ɗinka, ma'ana za ka ɗora Gmail ɗinka akan sabuwar wayar da ka saya, tsohuwa ce ko sabuwa ce, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu ga zan lalubo ita wannan shi wannan Gmail account ɗin da na buɗe da na ɗora yanzu, gashi nan kusan shine yanzu gashi a ƙarshen ƙasa, gashi nan inuwashu'aibu.gmail.com, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi shine nan a ƙarshen ƙasa, shine yanzu na ɗora shi akan wayar. Waɗancan kuma duka sauran Gmail account ɗina ne da ke kan wayar. To kamar haka, ya ɗan uwa mai albarka, za ka bi ka ɗora Gmail ɗinka akan wayar da ka saya, sabuwa ko tsohuwa, bayan ka rabu da taka waccan, walau ta lalace ko ka sayar da ita ko kuma ka ba da ita kyauta. To ya ɗan uwa mai albarka, ka ji daɗin wannan bidiyo kuma ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai dai a yi haƙuri saboda bidiyon ya yi tsayi, ya danganta da yanayin bidiyon ne, saboda yanda na yi bayani dalla-dalla don